Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Ɗan uwa, barkamu da ƙara shigowa cikin wannan section ɗin na product. Zan yi muku bayani akan wannan section ɗin na product kamar haka. Yawwa, wannan section ɗin na product section ne, kana ganin sa kasan section ne mai matuƙar amfani. Gashi nan, zaka da fari zaka shiga wannan, ga management, ga category, ga option, ga color. Yawwa, za mu shiga cikin management. Za mu iya yin loading ɗin new product management. Ga nan za mu iya saka panel ID, price. Ga nan za mu iya saka wa application ɗinmu price, domin application ɗinmu kai kasance na tsada ko kuma kai kasance na kuɗi. Bayan ko ka yi publishing ɗin shi, duk wanda yake son ya download ɗinsa sai ya biya, ko kuma ba download ɗinsa ba, wanda yake son ya yi login cikin application ɗin ya shiga, to dole sai ya biya mu kuɗi, sannan mu ba shi code ɗin da zai kasance cewa zai yi da ya kasance cewa zai samu damar shiga cikin wannan application ɗin. Yawwa, wannan shine management. Gashi nan category. Wannan category ɗin, za mu iya creating ɗin category da ya kasance na kan application ɗinmu. Kamar a ce mutum yana so ya search ɗin wani abu kuma sannan bai samu, kamar a ce category, kamar a YouTube haka, a ce category ɗin idan ka shiga ta folder filter ɗin nan, za ka samu create commerce da dai sauransu da sauran abubuwa. Za ka iya saka wani lokaci kake so, bidiyon da ya kai shekara 1 da sakuwa, ko kuma bidiyo ko channel wanda yake son kai searching, ko bidiyoyin da suka kai views kaza, ko kuma da dai sauransu. Wannan shine nan category. Yau za mu wuce wannan category ɗin mu tafi wannan option ɗin kamar haka. Yau idan muka shiga wannan option ɗin, za mu iya zaɓar currency, kamar a ce currency da muke so ko a biya mu da shi da dai sauransu. Za mu saka email by PayPal ɗinmu, PayPal account ɗinmu, domin mu ƙara mutane jaddada mutane cewa sai sun biya kuɗi ta hanyar amfani da PayPal. Sai mutum ya biya kuɗi ta hanyar amfani da PayPal sannan zai samu damar yin amfani da wannan application ɗin. Gashi nan wannan shi kuma wannan section ɗin mai suna color. Gashi nan wannan shi kuma color ce ita ma wacce ta kasance ta application ɗin, duk da dai da can mun yi bayani akan ta. To wannan ba ita bace ba, wannan ta biyun ta ce, domin akwai abin da ya kasance general, kamar a ce general abin da ya kasance akan application ɗin haka, akan application ɗin haka. Amma idan ka yi haka, kai clicking akan nan wajen, to zai kasance cewa wancan wanda kai na farko bai da wani amfani a cikin wajen ma, sai kai creating ɗin nasa. Yau wato shine wannan amfani wannan color ɗin. Sai kuma wannan send notification ɗin kamar haka. Wannan send notification ɗin, ko da ce kai publishing application ɗinka akan Play Store, za ka iya sanar da mutane, kamar a ce ka sanar da mutane wani saƙo, duk wanda yake da application ɗinka, kamar a ce wajen ƙararrawar nan kana tura saƙo, to a wajen ƙararrawar nan zai gani. Kana tura saƙo wajen wannan ƙararrawar da yake gani. Idan ka yi kamar a ce new message, ga nan za mu saka send kamar haka. Subtitle shi ma za mu saka send kamar haka. Yau wanda muka taɓa send, ba za mu taɓa wannan just your file ba. Ga nan kawai za mu yi next kamar haka. Yauwa, yanda muka yi next kamar haka, kawai za mu saka send kamar haka. Yauwa, inda muka saka send ɗin, gashi nan message ya je wa duk wanda yake da wannan application ɗin, message ya je masa. Gashi nan message ɗin yana sending. Gashi nan message ɗin yana tafiya. Za ka iya canza dukkanin wasu message da yake so. Wannan message ɗin mutum ba zai iya goge shi ba ko da a ce ya zo. Sai kuma fanni mai matuƙar muhimmanci na ADS, wanda za mu muku bayani a kansa nan gaba. Yau dan wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan baka danna alamar subscribe ba, ka manta ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Haka manta danna bidiyon na alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.